Musulunci ba ne, ba kai masa adalci ba. So dukkaninmu nan mun yi ittifaki cewa auren yarinya karama halal ne. Yau aka haifi yarinya, za ka iya ɗaura mata aure, a shari'a halal ne. Magana ba ita ake ba. Magana da ake shine idan abu halal ne, ya zama cewa an fahimci akwai cutarwa a cikinsa, wanda watakila ba wanda zai ce manzon Allah ya cutar da Aisha. Duk mutumin da ya ce manzo ya cutar da Aisha ya ma kafirta. Amma a nuna mana kamar da Ibn Uthaymeen yake cewa wanda mutum ne a nan kamar manzon Allah kuma wace wace kamar Aisha. Saboda haka idan za a yi kiyasi a daina irin wannan kiyasin. Idan aka fahimci cewa akwai cutarwa, kuma ina gaya muku ba wai ina zancen wai dole sai an sa shekara ba, amma ana so a fahimci menene mai cece magana nan a shari'a. Idan aka fahimci cewa wannan abin Allah ya halatta shi, amma akwai cutarwa a cikinsa, to yana cikin dama da aka ba wa shugabanni su hana. Kuma akwai bambanci tsakanin hana abu da haramta shi. Shi yasa manzon Allah ta ce da ya ce da Ali, na hana ka aure, ya ce amma ban haramta maka abin da Allah ya halatta maka ba, amma ya hana shi. Idan ka ce Qur'ani ya ce wadribuhunna, ku daki matanku, sannan mutane suka dinga ɗaukan wannan ayar suna duka, suna duka, sun mai da su jakai. To tun da dai ba cewa aka yi in an yi dukan nan akwai lada ba, ba kuma cewa aka yi wajibi ba ne, ba kuma cewa aka yi mandubi ba ne, shugabanni na da hanya su ce ba a yadda ka daki matarka ba. Ba su haramta abin da Allah halatta ba, amma sun hana abin da yake mubahi wanda akwai cutarwa a cikinsa. Idan an ce a auri yarinya karama ko an halatta, aka dinga ɗaukan yara ana cire su daga makaranta, ana haifar su muna ganin VVF suna haihuwa, ana ɗaukar su ana musu auren dole ba da izinin su ba, iyaye suna karɓar kuɗi suna aurar da 'ya'yansu. Babu laifi idan aka ce ai ba ce aka kada ka aure ta ba, yarinya ya shekara 12 kana son ta kaso ta, amma ka jira ta girma, ai ba hana ka aure ta aka ba, sha kai ka haƙura ta kai lokacin aure. Menene hujja akan cewa akwai isar aure? Suratul Nisa'i, wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha, ku jarrabi marayu har sai sun isa aure. Wannan nassin Qur'ani ne cewa akwai abin da ake cewa isa aure. Yarinya ya shekara 3 bata isa aure ba, yarinya ya shekara 5 bata isa aure ba. Kuma isar auren nan ya kamata ya koma ga urf, kowane zamani mai ake nufi da aure, wani irin nauyi aka ɗora mace, za ta yi ɗaukar ɗawainiyar zama da miji da alaƙa jinsiya da haihuwa da tarbiyyar yara a wannan zamanin da take ciki, da shi za a yi amfani. So maganar ƙarshe, idan an yarda da waɗannan cewa na farko dai ba ma ja akan cewa halal ne, kuma mu yarda cewa idan abu halal ne ba mandubi ko wajibi ba, ya zama an ga alamar cutarwa a ciki, za a iya hana shi. Umar ibn Abdulaziz yake cewa tuhdathu fi aqwamin aqdiyatu bimithli ma ahdathu min al-fujur. Ana farawa mutane shari'a sabuwa da misalin irin abin da suke fitarwa na fujur. Duk abubuwan nan da kwamandan Hizba ya faɗa yanzu cewa an aurar da zawarawa cikin sharaɗi ba za ka saki matarka ba sai ka zo wajen mu, a ina ya samu? Ina aya, ina hadisi cewa sai ka gashi nan? A ina Dr. Daurawa, wace aya ce ko hadisi ta ce in za ka saki matarka sai ka je wajen Daurawa? Amma cewar haka, amma fa ni na yarda da shi 100% cewa bai kamata mutane a dinga barin su kawai suna sakin mata ba tare da an duba an bi sharuɗin saki ba, an ba hanyoyin sulhu, an ba mace haƙƙinta, kuma duk hanyar da za a bi. Wannan abin da Daurawa yake a Hisba shi muke so mu sa a cikin dokar, ya zama cewa doka ce, ko Daurawa na nan ko baya nan, ko kwamandan Hisba na da ilimi ko yana da ko ba shi da shi, dokar tana nan cewa ba za ka zo kawai rana ɗaya ka ce na sake ki.
Shikenan, tafi gidan iyayenki da ke da 'ya'yanki, ba gida, ba kula da 'ya'ya, ba nafaka, ba haƙƙi. To abin da ne da shi a dukkanin magana da ake masu suka shine, ko da an yadda cewa za a iya tahdid ko kuma za a yi taqyid na mubah, mutane za su iya ja menene, waye ce 17 ko waye ce 18 ko waye ce 19, wannan ba wahayi ba ne. Kuma ya kamata a tsaya a duba. Shikenan, idan mutane ba sa son shekara, kada a sa shekara. Amma mu yadda akan abubuwa da kamar haka. Mu yadda cewa dole dai akwai lokacin da za a ce yarinya ta isa aure. Wannan dai mai hankali ya yadda, dan ba za ka ɗauke shekara 3 ka ce ka aure ta ba ko ka tare da ita. Dole akwai lokacin da yarinya ta isa aure. Na biyu, cewa idan yarinya ba ta kai wannan lokacin ba akwai cutarwa kuma ya kamata a hana. Wani irin lafazi aka yi amfani da shi? In dai an samu wannan cewa an kau da cutar da suke cikin aurar da yarinya yar karama, ni ba da matsala. In kun ga dama ku ce 17 ko ku ce 15 ko ku ce sha ko ku ce a'a ba shekaru ba, amma akwai lafazi da za a amfani da shi, in an yarda da wannan ba da matsala. Amma saboda haka idan magana ta cewa an ce 17 ita ce matsala, to ai magana akan wannan. Amma zancen a ce a ko ba musulunci ba ne ko wasu mutane sun ɗauko wani abu daga waje ne, ina gani ba a yi mana adalci ba, saboda da muka zo na farko dai malaman nan da suka yi aikin nan da mu ɗin nan da muka zo dukkaninmu mun san za mu tsaya a gaban Ubangiji. Kuma mun san matsalolin da suke gabanmu, mun san matsalar cikin ƙasashenmu. Rashin ilimin yara matan nan ya cuce mu, auren yara ƙananan nan ya cuce mu, sakin nan ba kula da su ya cuce mu, barin yara suna bara akan titi ba lura ya cuce mu, mutane su yi auren da ba za su iya rikewa ba yana cutar mu. Kuma dole mu duba hanyoyin da za mu gyara. Amma yaya aka bi, wanda lafazi aka amfani da shi, wannan kuma ya rage na malamai. Saka kira da nake yi shine wannan jami'a ce, jami'a ce da ya kamata mutane su fahimci cewa akan kowane issue akwai saɓanin ra'ayi. Kuma ni idan na shiga wannan maganar, ina shiga a matsayin cewa ina da ra'ayi, kuma na yadda na amince wanda yake da ra'ayin da ya saba nawa ya kawo, kuma ni ma zan kawo nawa. Kuma ban ɗauka, amma kada a yi min ƙazafi a ce na ko na ɗauko wani sabon abu daga waje ko kuma ina suka manzon Allah. Amma ra'ayi ai ra'ayi, kuma kamar yadda faɗa ne, gashi nan ya ce yana aurar da mata, ya ce idan za a yi saki sai an zo gabansa. Ina nasi?
Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Alhamdulillah, to saboda an ja lokaci mai tsawo akan wannan babi, yanzu mun samu natija guda biyu wanda za mu tsaya a kanta. Na farko dai shine har yanzu ba a yanke wata magana guda ɗaya ba akan maganar shekaru. Kasancewa an samu saɓani da hujjoji da dalilai, kamar yadda Profesa lokacin da ta gabatar da jawabi a likitance ta yi ƙoƙari ta kawo dalilai, amma wasu likitoci guda biyu suka ce su kuma ba haka ba ne, suna da nasu dalili. To su ma likitocin da muke jira su zo da dalili, su ma sun samu saɓani. Shi ma da aka zo bayanin an samu saɓani.